Idan suka ƙara ɗaukan mana ɗa ba a ɗauki hukunci ba, mu za mu ɗauki hukunci. Wallahi wallahi za mu sa matasa su riƙa ƙona su, duk abin da zai faru sai dai ya faru.
Sai wata mata ta sauka a keke napep, ta ɗauki yaron ta sa shi a keke napep. Yau goban Allah kai mu wata 4 kenan, har yau ko labarin shi ba mu ji ba, har yau ba mu ji labari ba. Bayan shi an kwashe su, yanzu yara wajen guda takwas kenan aka ɗauka mana. Mun kai report ko ina gurin 'yan sanda, har yau ba mu samu labarin ko ɗaya ba.
Ni ne wanda aka fara ɗaukan ma yaro na a unguwar Rimi, ya dawo daga makaranta, watan shi 10 kenan.
Sai ita wata ɗauke ta riga ta kai ta sai da sai Allah ya kama ta, ta dawo, ta canja hijabi ta dawo. Tana zuwa ita ganta, ita ce ga ta nan, ta dafe ta rungume, ta ce ta kama tana ta dukanta, ta ce ita kawo min yata, ki kawo min yata. Ita ce dakata.
Yata yau wata 8 kenan rabon da inganta, daga ta fita waje tana wasa shikenan ba ta ba dalilin ta, wata 8 kenan ban ganta ba.
To jama'a masu bibiyan mu, kamar kullum muna godiya. To yanzu waɗannan bayan Allah mata ne suka fara magana. Mazauna ne anguwar Rimi da ke nan cikin garin Kaduna, suke korafin ashe an ɗauki lokaci ana zuwa kawai sai ka ga daga a yaro wayo a sace shi, shikenan ya tafi har abada. To shine suka fito zanga-zanga inda suka mika korafinsu ta yadda suke neman taimakon gwamnati da al'umma da kuma masu kwato 'yancin wato ɗan adam, wato human rights, da su shiga don girman Allah su kwato musu 'yancin waɗanda suke sace musu 'ya'ya.
Yau a ce an ɗauki yarinya, gobe a ce an ɗauki yaro daga shekara 2 zuwa shekara 3, kuma suna cikin unguwa suna kewaye da mu. Mun gaji, kuma an san su sanannu ne, sanannun unguwa. Idan aka kama su sai hukuma su sake su. To yanzu idan hukuma bata ɗauki mataki ba, wallahi tallahi za mu ɗauki doka a hannunmu. Duk matan da muka kama sai mun sa mata wuta. Saboda kwanaki a nan kan fa mun kama wata mun mata duka, sai da aka kulle mu. Sai da aka kulle mu da muka bige ta. To wallahi tallahi yanzu muka kama kashewa ne, za mu sa wuta.
A yanzu haka muna tare da iyayen yara waɗanda aka ɗauka sun kai mutum biyar a nan wurin, waɗanda duk waɗanda 'ya'yansu ma ba su gansu ba. A nan cikin unguwar ma akwai su a nan wurin da muke tare. Ya 'ya'yansu har yanzu akwai mai wata 4, akwai mai wata 10, waɗanda har yanzu ba a ga 'ya'yan ba, sun tafi kenan. To saboda haka muna roƙon wannan gwamnati mai alfarma ta shigo ciki akan wannan abu. A matse su su faɗi inda 'ya'yanmu suke, a da mana da su. Idan suka ƙara ɗaukan mana ɗa ba a ɗauki hukunci ba, mu za mu ɗauki hukunci. Wallahi wallahi za mu sa matasa su riƙa ƙona su, duk abin da zai faru sai dai ya faru. Mu muke haihuwa 'ya'yanmu, mu muke ciyar da su, mu muke biya musu kuɗin makaranta, ba taimakon mu ake yi ba. Sannan kuma a zo a riƙa ɗaukan mana 'ya'ya, ana zuwa ana saida su, suna bushashe su a gari. Mu kuma mu muke da wahala. Wata ma idan aka ɗauki ɗanta shine sanadiyyar mutuwanta, saboda ciwo zai kama ta daga wannan sanadiyyar ɗaukar ɗan. Daga nan ba sa'a ba sai dai mutuwa saboda raɗaɗin ciwon ɗaukan ɗanta da aka yi. In gwamnati bata ɗauki mataki ba, mu za mu ɗauki mataki, za mu riƙa ƙona su da ransu.
Nan da wata 5 ni ma ba a ga man da ita ba. Ni ma da haka ni ma a fito min da yarinya ni ce ne. Duk asibiti ce. Eh, wallahi sai an fito man da yarinya. Kuma ba ita kaɗai ba ce. Ko wane ne ya ɗauke ta sai Allah ya tona mai asiri, sai Allah ya tona mata asiri.
Wanta benan yanzu mu kuma muna neman, muna so gwamnatin nan mai alfarma ta bi mana haƙƙinmu, tun da gashi an fara bayyana su, Allah ya fara tona musu asiri. Muna neman gwamnatin nan mai alfarma ta fitar mana da haƙƙinmu. In ba haka ban haka ba su za mu ɗauki doka da hannunmu. Wallahi tallahi za mu ɗauki doka da hannunmu, ba za mu yadda ba. An har ba a musu hukuncin da ya dace ba, ba za mu taɓa yadda ba.
Ni ne wanda aka fara ɗaukan ma yaro na a unguwar Rimi, ya dawo daga makaranta, watan shi 10 kenan. Muna roƙon Uba Sani da ya shiga cikin wannan al'amarin don ga amfanin su kenan, shi da yaron El-Rufa'i. Su bi mana kadin wannan abin, don mun zo nan DPO sai wani yawo mai yake mana da hankali.
Wani abin ibtila'i ne ya same mu jiya misalin ƙarfe 4. Yarinya na ta je wajen karɓan sadakan kunu na azumi, sai ta haɗa wata yarinya budurwa, ta ce mata kawo yake a kai ta wajen kakarta. Sai ta karɓi yan, bata shiga gidan da ake karɓan kunun ba, sai ta hau mashin ta wuce da yar. To bakinta tana gura-gura ne, akwai ɗan taɓin inna a jikinta, ba a jin abin take faɗi. To daga nan ta ga dai ba a gane abin take, ta hau faɗuwa tana birgima har ta suma. Sannan aka zo aka kira mahaifiyarta, ta fuskance ta, ta gaya mata cewa ya ce aka ƙwace mata. Sai ita wata ɗauke ta riga ta kai yar ta saida, sai Allah ya kama ta, ta dawo, ta canja hijabi ta dawo. Tana zuwa ita ganta, ita ce ga ta nan, ta dafe ta rungume, ta ce ta kama tana ta dukanta, ta ce ita kawo min yata, ki kawo min yata. Ita ce dakata, ni ban ɗaukan miki ya ba. Sai aka ce to a je wajen hukuma. Ana zuwa gun hukuma, ce ta ɗauki har an bata 200,000.
Nata. Saboda haka sauran kuɗi an ce sai gobe za a bata cikon kuɗi. Sai muka ce to shikenan, alhamdulillah tunda kin fito.
‘Yata yau wata 8 kenan rabon da in ganta. Daga ta fita waje tana wasa shikenan ba ta ba dalilin ta, wata 8 kenan ban ganta ba. Kuma mun kai hukuma, mun je gidajen rediyo, har yanzu ba labari. Har yanzu muka ji labarin an kama barayin yara. Mun je mu shiga gurin, suka ma koro mu, suka hana mu shiga. Muna roƙon a nema mana haƙƙinmu, yaranmu su fito inda aka ɗaɗɗauke.
Yaro na namiji ne aka ɗauke, ɗan shekara 4. To dalilin da yasa na zo in yi wannan magana, na je wurin 'yan ƙato da gora jiya, an kama ɓarayin yara. Da na je, irin statement ɗin da take badawa, confirm su ne ɓarayin yaran. To shawarar da zan ba da a nan gurin, in ana so a taimake mu, ina so Commissioner of Police Uba Sani, kana ji, wannan magana da nake yi ba maganan wasa ba ne. Hakimin Anguwar Rimi, kana ji na, ku tsaya mana tsayin daka. Wallahi tallahi in ba tsaya mana tsayin daka ba akwai matsala, saboda talakawa an sata masa yara ba ɗaya ba, ba biyu ba. Mun fusata, mun hasala. To bai kamata a ce an mana barna ba kuma ku zira ido. Shawarar da nake badawa, Allah ya ba ku sa'a, ku tsaya mana. Human rights su ma ina roƙo dan Allah ku shigo wannan abin dan
Daga ta riƙe mata yarinya za ta sai mata biskit kawai, ta ƙi dawo mata da yarinya. Daga nan ne abin ya faru, aka nemi yarinya aka rasa, aka riƙe ta har an bata 200,000. 200,000 aka fara bata a hannunta aka ce. To yanzu dai an kama ta jiya da daddare, aka je aka da 200,000 aka je aka an so yarinya.
Duk masu wannan mugun abin kar a ban mana su. In ba a ɗauki mataki ba, mu da kanmu muna da matasa, muna da yara mata Musa jin ƙarfi. To insha Allahu za mu ɗau mataki in dai gwamnati ba ta ɗau mataki ba.
Fito kawai suna wasa da shi da ƴan uwan shi, sai wata mata ta sauka a keke napep, ta ɗauki yaron ta sa shi a keke napep. Yau goban Allah kai mu wata 4 kenan, har yau ko labarin shi ba mu ji ba, har yau ba mu ji labari ba. Bayan shi an kwashe su, yanzu yara wajen guda takwas kenan aka ɗauka mana. Mun kai report ko ina gurin ƴan sanda, har yau ba mu samu labarin ko ɗaya ba. Sai kawai kwatsam yanzu mun ji labarin wai an kama wasu daga cikin su. Dan girman Allah, albarkacin wannan watan Ramadan da muke ciki, yanda Allah ya taimake mu sanadiyan addu'a wa'annan asirin su ya tonu, an musu hukunci daidai da abin da suka yi. Allah ya isa, Allah ya saka mana, Allah ya bi mana haƙƙin mu, ba mu yafe ba.
Jama'a masu bibiyan mu, kun dai ji yadda ma suke bayyana cewa an daɗe ana musu wannan abu. Insha Allahu a rahoton mu na gaba za ku ji yadda muka zanta da kakakin rundunar 'yan sanda jihar Kaduna da kuma ita wadda ake zargin ai nasarar cafkewa da ita ce take wannan aika-aikan na ɗauke musu 'ya'ya a nan unguwar Rimi cikin garin Kaduna. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu, Allah ya ƙara tsare mu da tsarewarsa.